Sauti na 19, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Renon yara ko kuma ɗaukar yara bayan rabuwa tsakanin miji da mata wani lamari ne wanda musulunci ya warware shi, kamar yadda muka yi nuni a sauti na 18 da ya gabata. Musulunci ya sanya ‘ya'ya sun fi cancanta da mace idan za ta iya kula da su. Rashin kula da wannan matsala ya sanya yara suna cikin musibu da bala'o'i. Akwai yaran da an ajiye shi hannun wata mata, kishiyar uwa, ta lalata masa idanu, ta yanke mishi azzakari, ta ƙwaƙƙona masa jiki saboda tsananin rashin imani da mancewa da cewa ita ma za ta mutu gobe Allah ya kama ta, da kuma rashin kishin kai da rashin sanin kai. Ba ta san yadda za ta yi ba ko ta mutu ita ma 'ya'yanta su faɗa hannun wata. Idan ma ba ta mutu ba, shekaru nawa ne za ta mutu Allah ya kama ta da wannan laifi? Sannan tun a duniya ba ta san irin mummunan abubuwan da za ta gani ba sakamakon irin waɗannan ayyuka munana. Kwana 3 kenan a rediyo ana ta hira, ana ta bayani kan wata mata wai mijinta ya fusata ta, sai ta karya hannun 'yar kishiyarta da ta fita ta ban mata ɗan. Me yasa da ta fushi ba ta karya hannun nata ɗan ba, sai ta karya hannun ɗan kishiyar? Wannan tsabar rashin imani ne da rashin hankali wajen keta hurumin Ubangiji akan yara manyan gobe waɗanda Allah yake kishin su. Don haka ne ya zamanto shari'ar musulunci da manzon Allah ya zo da ita, Ahlul Bait suka yi bayanin ta cewa idan an rabu ana fara duba ina ne maslahar yaro sai zauna nan. Idan wajen uwa ne ya zauna, idan wajen uba ne ya zauna. Idan uba ya zamanto da uwa za su iya tabbatar da maslaharsa, to uwa ita tafi cancanta ga yara ƙanana har sai shekara 7. Said Sistani yana ganin ihtiyadi istihbabi ɗa har ya wajen shekara 10 yana hannun uwa. Sannan yara sai su zaɓa da wa za su zauna. Idan suna so su koma ɓangaren uwa su ci gaba, idan suna so su koma ɓangaren uba zaɓi ne nasu. Duk yaron da ya kai shekara 14 da duk yarinyar da ta kai shekara 9 ita ce za ta zaɓi wa za ta zauna da shi. Haka Allah ya kiyaye haƙƙin kowanne, ya kiyaye haƙƙi da mutunci da kariya na yara manyan gobe. Wannan shine babban hadafin saƙo. Sannan kuma an fi son renon ya zamanto iyaye su suka yi reno, domin yaro ya taso cikin tausayi ƙarƙashin soyayya da ƙaunar iyayensa, domin ya kasance mutum mai tausayi shi ma ga al'umma, mai jin ƙai. Tarbiyyar yara da nuna masa ƙauna da soyayya ita kan sa shi ya taso yaro wanda yake mai kaifin tunani da ƙwaƙwalwa, mai buɗaɗɗen tunani. Da sannu za mu yi nunin ma'anar soyayya, ba ana nufin wuce gona da iri wajen so ba, ta yadda ba za a yi masa wani faɗa ko ba za a yi masa wani horo ba. Wannan ma ba daidai ba ne. Wasu iyaye yanzu sukan kai yara gidan reno, ko da yake ba kasafai ake bari su girma ba a gidan reno. Shekaru ne ƙanana 'yan ƙanƙani, shekaru ne kaɗan kamar shekara 1 zuwa 2, wasu ma zuwa 4. To wannan ma bai kai renon iyaye daraja ba da kima. Da wannan renon na iyaye tun suna ƙanana ake ɗan fara su da soyayyar iyaye, da tausayin iyaye, da ɗan faruwa da iyaye, da jinƙan iyaye idan sun girma. Labaru masu yawan gaske suna nuna tozartar yara da yawa waɗanda ba za su kirgu ba, sakamakon cewa an jingina renonsu hannun uba. Uban da yake fita kasuwa baya dawowa sai da daddare, bai san halin da 'ya'yansa suke ciki ba. Wani ma uban ya yi shekara 10, 'yarsa ba ta zuwa makaranta bayan babarta ta fita ta bar ta hannun kishiya. Sai zamanto bai ma san ba ta zuwa makaranta ba. Sai wata rana suna magana da abokansa, sai suke cewa da shi, me yasa ba za ka sa wance makaranta ba? Ya ce, ai makaranta take yanzu ma tana sakandare. Suka ce makaranta? Suka ce tsaya ka gani. Sai ya fita da sassafe kamar ya tafi kasuwa. Karfe 9 ta yi zuwa 10 yana laɓe tare da abokansa, sai ya ga yarinya ta fito da kayan talla akan ta niki-niki za ta wuce. Ya ce ina za ki? Ta ce talla. Makaranta fa? Ta ce ai bana makaranta. Ya shiga gidan kawai sai ya saki matarsa. An ji matarka ta yi laifi, ta yi mugunta, ta yi zalunci mai tsanani, amma zaluncin ka ya fi nata tsanani.
Kai waye da za a sa 'yarka makaranta ba za ma ka je ka ga makarantar da aka sa ta ba, ba za ka taɓa sanin malamanta ba, ba za ka taɓa dawowa da daddare ka ce ina littafin ki ba? Subhanallah, wannan wani irin mutum ne? Bai san 'ya'yansa suna makaranta ba, shi dai kawai an ce masa an sa su makaranta suna zuwa shikenan, shekara 13 zuwa 15. Wannan wani irin uba ne? Bai ɗau mas'uliyarsa ta uba ba. Dabbanci da wannan matar ta yi naka ya fi nata tsanani, jahilcinka ya fi nata, zaluncinka kan 'ya'yanka ya fi nata. Ba yatta ba ce da ta haifa, ai kishiyar ta ce, 'ya'yanta suna zuwa makaranta, amma wannan sai dai duka da talla. Sannan kuma a ce idan ya dawo ki gaya musu ba ka zuwa makaranta ko na da keki, za ki sani ai zai fita. Ya kasance idan ya fita sai dare, da ya dawo da dare ya tsaya hira da mutane, da ya shigo gida sai katifarsa shikenan ya sani. Wannan wani irin mutum ne? Wace irin rayuwa ce kamar ta jakai? Don haka renon 'ya'ya ya zamanto muhimmi sosai, su kasance hannun mutumin da yake jin kansu da tausayinsu. Da zai zamanto a ƙarƙashin iyaye, uwa ko uba, duk wanda ya ɗauki yaran ba zai samu jin kai ba da tausayi, ya zama dole wali amrul muslimin ya shiga domin tabbatar da samun masa reno wanda yake zai samu tausayi ƙarƙashinsa, zai samu rahama, zai samu jin kai. Domin wani lokaci wasu uwayen mata ma ba su da jin kai, ba su da tausayi, ko dai ba su da tarbiyya da za su iya ba yaran, yaran za su lalace in sun zauna a wajensu, ko kuma ba su da jin kai, ba su da tausayi har ga 'ya'yan. Kamar yadda jahilcin wasu ke bayyana a fili, suna huce haushin mazajensu akan 'ya'yansu da suka haifa saboda tsanin jahilci da sakarci da rashin tunani, wadda za ta kasance ta azabtar da yara ko ta sa su cikin musiba iri-iri sakamakon laifin babansu. Wannan ba uwa ba ce, ita ma ba ta cancanci rikon 'ya'ya ba a matsayin uwa. Ya kamata wali amrul musulmin ya shiga domin ganin cewa ya tabbatar da an sawa wa yaran nan 'yancinsu na tunani mai kyau, ilimi mai kyau, lafiya mai kyau, yanayi mai kyau. Ba ma lissafa waɗanda talauci ya musu kanta, ya musu katutu, waɗanda suke neman abin rayuwa ta hanyar ba 'ya'yansu talla domin su samu musu abin da za su rayu da shi. Sai dai bai kamata bai kasance hakanan a cikin al'ummar musulmi, tare da lamunin tattalin arziki da lamunin zamantakewar al'umma da musulunci ya sanya wani ɓangare akan dangi, wani ɓangare akan gwamnati, wanda ba a aiki da kowanne. Al'ummar musulmi da hukumar su za a riƙa, musamman ma dangi a matakin farko, domin an sanya musu lamuni tsakaninsu domin tallafi. Sai dai idan al'amarin ya fi ƙarfinsu, sai ya koma hannun al'ummar musulmi da kuma gwamnatocin da suke gudanarwa a wannan wurare, domin ganin lalle an lamunce ilimi da rayuwa da lafiya ta wannan yara ta kasance kamar yadda ake buƙata. A buɗe idanu sosai a cikin waɗanda ake reno. Lallai tarbiyyar yara wani abu ne muhimmi sosai. Lallai renon yara wani abu ne muhimmi sosai. Hannun da yake zai rene su ya kasance hannu ne wanda yake tunanin zai reni manyan gobe, waɗanda makoma al'umma za ta koma hannunsu. Ba hannu ba ne shaidani wanda yake da kuntataccen tunani, wanda babban burinsa ya halaka yaran, ya lahanta su, ya cire musu mutuntaka, ya azabtar da su azabtarwar da ko dabba ba a yadda a yi mata irinta ba, ya rusa su rusawar da za su taso matsayin rashin imani a cikin al'umma. Wannan shine ƙazamin hannu, mummunan hannu na kowaye, ko da ko na uwa ne, balantana na kishiya da sauran mutane. Lallai yara manyan gobe suna buƙatar shimfiɗa mai kyau, wuri mai kyau, yanayi mai kyau, domin su riƙe al'umma a nan gaba, su kai ta zuwa tudun mun tsira, su samar mata da yanayi mai kyau, komai mai kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.